Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da arzikin sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na fatawar addinin musulunci. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na fatawar addinin musulunci yana zo muku ne daga nan gidan rediyon Garkuwa FM da watsa shirye-shiryensa akan megahertz 95.5 daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na kowace ranar Lahadi. Kuma a cikin wannan shiri muna karɓa fatoyinku da kuke turo muna ta hanyoyi daban-daban. Sunana Nasir Abbas Babi, a cikin amincewar Allah ne zan gabatar da shirin kamar yadda aka saba. Kuma yanzu haka a cikin ɗakin watsa shirye-shirye muna tare da Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda shine malamin da muke kasancewa da shi a cikin wannan shiri. Dokta, ina maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Za mu fara da tambayoyin da muka riga muka karɓa kan daga bisani za mu duba sakonnin da kuke aje mana ta masu kallon mu a Facebook kenan. Haka kuma za mu buɗe layin mu domin ba ku damar shigowa a cikin shirin. Dokta, mai wannan tambaya na cewa da Allah meye lalurin lokacin sallar luha ta hanyar agogo?
Alhamdulillahi waliyyi salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malamai ba su yi magana game da daruri ba sai ga salloli na farilla. Su adda muhtari da daruri. Amma sallolin da ba na farilla ba mutlaƙan suna cewa lokacin sallar nafila. Wannan domin in gyara ga istilahi, kuma yana da yadda malamai ke kira ne, kuma yana da sunan da ake bashi. Lokacin sallar duha yana farawa ne hina tarmadul fisal, lokacin da ɗan doki ke ɗage kafa tai domin jin zafin rana. Wasu suna lissafa shi yana farawa daga kamar minti 20 bayan fitar rana a lokaci yake fara har zuwa kafin rana ta yi tsakiya daidai. Yakan iya sha bamban da lokacin zuwa lokaci, domin lokacin fitowar rana yana canza, lokacin sallar azahar yana canza, gurgurde da suke canzawa, gurgurde da yake canzawa. Amma dai irin yanzu da muke ciki yanzu, mu ce irin zuwa 12:30, domin azahar tana yi a Sokoto tun 12:40 da wani abu zuwa abin da ya tafi. Don haka zuwa 12:30 ya kamata a ce an tsaida kowace irin sallah. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, shi wannan cewa yake don Allah ya musu bayani tsakanin qabliya da ba'adiya kamar.
Ya koma ahalari ya karanta ahalari ko ya samu abin da muka yi game da ahalari na a faru daga tushe. Kabliya da ba'adiya ba abu ba ne wanda za a ansa cikin tambayar minti ɗaya. Ta babin sujudu sahwi ne. In ma Allah kalla za a karantar da kai shi mafi sauƙi akan mazhaba ɗaya, za a ce maka abubuwa kaza ke sa kabli, abubuwa kaza ke sa ba'adi. Ba a yin kabli ko ba'adi saboda barin rukuni, sai dai barin sunnoni biyu zuwa uku ko wajibai biyu zuwa uku, ya danganta da kowace mazhaba da take istilahi. Wasu tana ce musu sunnoni masu ƙarfi, wata mazhaba tana ce musu wajibai. Da su ake su kawai ake wa kabli da ba'adi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kabli da ba'adi a wajaje guda biyar, amma daga nan malamai sun samu sun ƙara sun kai su bakwai, wasu sun kai su, wasu sun tsaya nan biyar ɗin da ya yi. Abu ne wanda yake ba abu ne wanda za a ma bayani a ansa fatawoyi guda ba. Ko da shi ɗaya za mu yi misali a shirin muna a faru daga tushe, abli da ba'adi ɗaya mun yi musu wajen episode bakwai su kaɗai. Kaga awa bakwai bakwai. So don haka kana buƙatar ka samu ahalari ko ka samu wannan karatun namu na a faru daga tushe. Ina kyautata zato yana YouTube, sai ka saurara na babin sujudu sahwi ne na ahalari. Wallahu ta'ala alam.
To madalla, dokta, wannan ya ce idan mutum an ce in mutum ya hita mata aure, matar shi ta hita ba da izini ne ba, sai zo tarar da ita ta hita ta kulle gida, sai ya je kira wani canza mai wannan makullin da ta sa, ya sa wani daban. Misali, wai an ce ya sake ta saki ɗaya.
A ba saki bane wannan, ba saki bane, wallahu a'lam.
To madalla. Wai halatta mutum ya je gurin likita ya rubuta masa magani da zai sha domin ya rage ƙiba?
Eh, yana halatta.
Masa yawa.
Yana halatta, kuma hakan ya kamata wajen likita, ba wajen kawai ka je ka sai magani da kanka ba. Ai shi abin da ake kyautata zato, shi likita ba zai rubuta maka abin da zai cutar da kai ba. Don shi ake cewa wanda bai da lafiya ya je ya ga likita, ya je asibiti, kila kafin likita ya rubuta ma magani sai ya tambaye ka waɗanne rashin lafiya gare ka, wannan rashin lafiya ka yi, sannan ya zaɓan ma maganin da ba zai cutar da kai ba. Don haka in dai likita ne ka tafi baka magani, to insha Allah yana halatta, wallahu a'lam.
Dokta, ya halatta mutum ya bi sallah daga inda yake cinkan liman?
Bai kamata ba, bai kamata ba idan ba sai ya haɗe da sahu. Amma idan yadda ke cinkan liman ne kuma akwai wani uzuri, akwai sallatai. Malamai suna kafa sharaɗin cewa ana ganin sahu.
Domin ko ba a ji muryar liman, idan ana ganin sahu to za a iya gane in liman ya yi marafkanuwa, in lokacin da ya kamata ya tashi tsaye ya zauna, ko lokacin da ya kamata ya zauna ya tashi. In kana cin kan sahu kana iya ganewa. So amma dai bai kamata ba, ya kamata sahu ya sadu da dan uwan shi, wallahu ta'ala alam.
To madalla. A wannan yana tambaya halascin wannan dai na riga na karanta ta, ta maimaita kanta ne. Wannan na tambaya akan kasuwanci na kayan wayoyi yake yi. To wani lokaci an zo neman wani kaya da babu shi gurinsa, akan ba shi kuɗin ya je ya kama mutum, daga baya ya zo ya karɓa. To malam, shin da kayan da ya siyo da kuɗi ne da wanda aka fara ba shi kuɗin sannan ya je ya siyo kuɗin na wani, ya kamata ya gurin saka riba?
Idan supply aka bashi duk ɗaya ne. Misali, an san baka da wani, kana da iPhone 15, ban da ita, amma ina kawo Lagos, nawa za ka sai san min ita, nawa za ka kawo min Lagos? Zan kawo ma Lagos a miliyan 1,700,000. To ga miliyan 1 kafin ka kawo saura, ko ga miliyan 1,700,000. To in ka je duk da aka yi kaso, yana halatta ka sai san mai, amma dai ya kasance cewa supply ne. In supply ne babu matsala, amma in ce mai kai ya ci maka yi nawa iPhone 15, ka ce mai 1.7 million, sai ya baka, sai ka shiga shagon ɗan uwanka ka sayo ta 1.650 ka kawo mai, wannan shi bai halatta. Amma yanzu ya san supply ya baka, ka ce ina kawo daga Lagos, ina kawo daga Dubai, ina kawo daga Kano, su ba matsala. In ya baka haka da kuɗi ne, zaka iya ƙara naka ka je ka so ka zo ka ci riba, wallahu a'lam.
To, dokta ta ce wannan tambaya take akan saka turaren da mace ke yi idan za ta fita. Ta ce ko ya halatta ta sa wanda ba mai jin kamshin shi sai wanda ya zo kusa da ita?
Annabi sallallahu ya magana kakkausa game da mace ta saka turare ta fita. Cikin abin da ya ce in ta dawo ta yi wankan janaba. Cikin wata riwaya cewa mazinaciya ce. Sa turare ga mace in za ta fita yana da haɗari. To amma da gudun warin jiki, misali ina iya sa deodorant ko wani body spray wanda zai ƙarshen shi zai yi maganin kawai warin jiki ne, amma dai ba za a ji ƙanshin shi ba, duk inda ta bi ta wuce ba za a ji ƙanshin shi ba. To irin wannan babu matsala, wallahu ta'ala alam.
Wani tambaya yake yi akan ko ya halatta ya yi karin kuɗi a wajen buki da ake yi ma ango da amarya, kuma mi a hukuncin rawa a wurin da dai su ne mata.
Karin kuɗi wannan a tambayi CBN. Akwai CBN policies da suka hana haka. Mu abu da suka sa an dokar ƙasa, to ba mu shiga cikin mai fatawa akan halascin shi. An daɗe ana tambaya ga irin waɗannan abubuwan, muna cewa a yi farin ga waɗanda abin yadda ma shekara da shekaru da suka wuce. Don haka magana karin kuɗi, a binciki policies na CBN da sauransu, in sun amince wannan wani abu ne daban, sannan fatawa ta shigo akan dibin halascin shi ko rashin halascin shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, maganar rawa in mata su kaɗai ne, ɗan rawa da rangaji in su ɗai ne, wani abu da ba zai fidda al'aura ba, ba zai motsa musu shawa ba, abin da suke faɗi irin misali ɗauko amarya, ɗauko amarya ba a yi ne kamar ɗaukar gawa. Ya kasance cewa cit kowa ya yi waye, to wannan abubuwan insha Allah ba su da matsala. Amma bai halatta a haɗa maza da mata ana mata na rawa, domin in suka yi rawa sun karkaɗa wani sashen jikinsu da maza za su gani, kuma wannan abin yana iya sabbar da fitina, kuma shi kan shi dai haramun ne. So amma wasu wajen ɗaukar amarya, a kiɗin ƙwarya da wani abu da ya kama da haka, wani rangaji wanda yake irin wannan, wanda yake tafiya da irin wannan kiɗin, insha Allah bai da iskali, wallahu alam.
To dokta, kuma tana tambaya akan ya halatta ta riƙa yi ma 'ya'yanta addu'a da cewa Allah ya musu ni'ima da ni'imomin da ya yi mata?
Yana halatta ki yi addu'a Allah ya sa. Ɗan adam ba wanda yake so ya wuce shi in ba ɗan shi ba. Ɗan adam yana son ɗan shi ya wuce shi, amma in ba ɗan mutum ba to mutane ba sa son wani abu ya wuce wani ya wuce su. Don haka yana halatta ki mai addu'a haka, wallahu alam.
Menene hukuncin ko kuma menene ya inganta game da makaratun suratul Tauba da ake cewa ba a yi mata bismillah?
Eh, ba a yi mata bismillah, don haka aka ganta rubuce a musab ba a yi mata bismillah ba. Sahabbai da suka rubuta musab tun lokacin Uthman bin Affan ba su yi mata bismillah ba. Wasunsu sun ɗauki suratul Tauba ciko ne na suratul Anfal, sun ɗauki sura ɗaya ce Anfal da Tauba, don shi ba su sa bismillah ba. Ala kulli halin haka dai aka ganta, haka aka rubuta ta, tauƙifi ne gaba ɗaya masahib da aka rubuta ba a yi mata bismillah ba. Don haka ba zai yiwu mutum ya karanta ta da bismillah ba, in yayi haka ya saba, wallahu ta'ala alam.
To wannan saƙon kawai muna da wani da muka karɓa na saƙon murya wanda za mu jinkirta shi kila zuwa can sai mu karanta wasu tare, duka ga maganar aikin gwamnati ne.
In Allah so za mu dawo gare shi daga baya. Dokta, wannan na tambaya akan masallatai da ake ginawa kusa da kusa, gida bayan gida, musamman irin GRA. Ina ya tunawa wanda ya yi wannan tambayar, kamar ya ba da misali na wasu gidaje duka na masu manya-manyan mutane ne. Wannan ya zo ya yi gidan shi, ya isko wani masallaci nan suna kallon juna, amma cikin gidan nashi kuma ya gina wani masallaci. Shi ma wani ya zo da bayanai ya yi nashi babban gida kuma ya gina masallaci. Haka dai har ya zama masallatai guda biyar ga su kusa da juna ko zuwa shidda ma.
Ba daidai ba ne. Za ka samu haka unguwannin masu kuɗi da unguwannin 'yan boko masu kuɗi a GRS, sai kasance kwaye masallaci, kwaye gida ya masallaci ciki, ba alfanu ba ne, ba daidai ba ne kai gida kai masallaci ciki. Ba a gida, ba a masallaci cikin gida asali. Kamar kabari ma ba a kabari cikin gida, cikin masallaci daban yake. Cikin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum hita yake da gida ne ya je masallaci. Mutum in ya mutu ɗauka shi ake a kai shi makabarta a binne. Duk wa'innan yana cikin kwakuran da suka ɗan yawaita a cikin jama'a, mai da gida makabarta ko mai da gida masallaci da ake sallolin farilla. Sallolin farilla an shar'anta a yi su a masallaci domin wancan ya fito gidan shi, wancan ya fito gidan shi, wancan ya fito gidan shi, a haɗu don shi a ce mata sallar jama'a, ba sallar mutanen gida ɗaya ba ne. Abinda ake sallar mutanen gida ɗaya shine sallar nafila, ka tadda matarka, ka tadda 'ya'yanka, ka tadda bayanka in akwai, sai ku yi sallah a cikin gida. Don haka irin wannan ɗabi'a ba ta da kyawu, kuma ɗabi'a ce wadda an samu mutane tsoro, suna tsoron junansu, an samu mutane kowa son hutu, sai mutum ya masallaci ne kawai daga shi sai iyalin. Irin haka guda ya kamata ya fara dakatar da nashi, sai ya je na gudan, sai su samu wani masallaci da ya fi zama, shi ya fi zama afdalu, shi ya fi yalwa, shi ya fi ba an takura ma mutum an shiga cikin gida ne ba, sai su tafi wannan masallacin sai su yi sallah. Amma dai bai kamata ba a ce kowa da masallaci ne cikin gida ne, ba daidai ba ne, wallahu alam.
To dokta, kamar shawarwarin da mutane kuma kan dan ba su a irin wannan gabar cewa kamar mayar da wani masallaci wurin koyon karatu ko irin wata islamiyya haka ko don ɗan
In an yi yayi, in ba a yi ba dole ba ne. Ana iya barin shi zan a bar sallah ciki domin a je wani masallaci. Lokacin Annabi har masallaci an roshe, Masjidu Dirari. Duk lokacin da masallaci ya kasance zai sababar da fitina, zai sababar da cewa ya raba jama'a, to bari ne ma ko ba a mai sai wata islamiyya ba, a bar shi haka nan, ba matsala ba ne. Ko ka bar shi ya kasance musallan gidanka ne, duk lokacin da baka samu sallar jam'i ba ku yi sallah ciki, duk lokacin da wani matsala ko ake ruwa ku yi sallah ciki, duk lokacin da ku tashi qiyamul laili ku zo ciki ku yi, duk ba matsala ba ne. In an mai sai islamiyya yayi daidai, in ba a mai sai islamiyya ba, maksudi dai a bar sallah ciki a dinga sallah masallacin da ya haɗa al'umma gaba ɗaya, wallahu alam.
Dokta, wani ne ya kama matar shi tana waya da wasu maza da ba muharramanta ba, kuma ya kama ta wani lokaci da wani littafi inda take rubuce da lambobin wasu, ta samu sunaye kamar wani shahu, wani takwali, wani hogan, wani shago, wani da suna abokinsa ne, wani ma my husband ta rubuta mishi. Kuma shi ita lambar da an rubuta my husband, ya ce ya diba ya gani iya tunani bai sanar da taɓa ita wannan lambar ba, kuma ya san bai da ita yanzu, don haka dai ba nan shi bace. Kuma da ya kira ta ya yi mata magana, ta kasa musanta cewa haka ɗin tana faruwa. Shine yake magana shi idan ya zarge ta da wannan hulɗa cewa tana hulɗa da wasu maza a waje, a shari'a bai yi laifi ba?
A indi abin da ya faɗi gaskiya ne ka ai zargi ya tabbata, ba ma sai ya zarge ta ba. Duk wanda ya ji wannan labarin in gaskiya ne ai zargi ya tabbata, kuma ya kamata ya ɗauki mataki da ya kamata. Bai kamata, ya kamata a yi bincike, cikakken bincike su wane ke da waɗannan lambobin, sannan a ɗauki matakin da ya kamata. Ya kamata mu ji tsoron Allah a daina wasu abubuwa da ba su dace ba, wallahu ta'ala.
Kamar dokta ta ma ne mai shawarar matakin da ya kamata ya ɗauka na neman lambobin ne kawai.
Matakin da ya kamata ya ɗauka ya kai abin ga magabata. Yana buƙatar magabatanta su shigo ciki su san a yi bincike da su cewa lambobin su wane ne, a kira masu lambobin a ce to ku ya aka yi haka, me alaƙar ku da wance, da irin waɗannan abubuwan da zai sa dai a tsorata a daina. An tsorata a daina kuma an gano ba wata babbar ɓanna ta yi shiga tsakanin su sai a ci gaba da zama, alhamdulillah.
Dokta, wannan ya ce aiki yake koya ma wani ko suke aiki tare da wani yana koya mishi ɗan haka. To wani lokaci da sun fara yana iya cewa shi ya gaji gaskiya ba zai iya ci gaba sai ya je ya sha taba sigari da wasu ƙwayoyi sannan zai iya ci gaba da aikin. To wani lokaci ma yakan ba shi kuɗin ya je ya sayi sigari ɗin aƙalla dai domin a zo a yi aikin.
To shine yake neman fatawa akan irin haka ɗin.
Baya halatta ka sai ma wani ƙwaya ko ka sai mai taba da take haramun ne wai don ya taimaka maka ku yi wani aiki. Baya halatta. Masu hukumomin da ke hana sha da safarar miyagun ƙwayoyi in sun zo fassara maka ƙwaya da masu shanta, za su ce cikin masu shanta masu aikin ƙarfi da ake raya musu, ake nuna musu cewa sai sun sha ta suke samun ƙarfi su yi aiki. Wannan ƙarfin da kake samu na in ka sha ƙwaya ka yi aiki zai tambayo baya bayan shekaru sun yi yawa, sai ka yi saurin tsufa, ka yi saurin kamawa da ciwon huhu, ka yi saurin kamuwa da kaza. Don haka kowa ya yi aiki irin yadda yaka iyawa. Sallah fa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske yaggiya a cikin masallaci, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina ta yi yaggiya domin ta ɗaure kanta ta dinga sallah. Sai Annabi ya ce ta wace? Aka ce ta wance ce. Sai ce liyusalli ahadukum min al-layli nishatahu, ɗayan ku yayi sallah cikin dare gwagwadon da ya samu nishaɗi. Kaka ce sai ka sha ataye, sai ka sha kaza, zaka iya tsaya ka yi qiyamul lailin ita kanta. Kaka ce sai ka ɗaure kanka don ka hana ma kanka sannan zaka iya qiyamul laili. To bale ga aikin ƙarfi, aikin ƙarfi lokacin da ka sha wa'annan abubuwan ka ji ƙarfi, ba ƙarfinka ba ne, tsatso wannan ƙarfin yake daga wasu sassan jikinka wanda zai sa wata rashin lafiya, wanda zai sa saurin tsufa, wanda zai sa saurin kamuwa da wani abu da bai dace ba. Don haka a yi tsoron Allah a daina. Ba ya halatta ka sai mai ƙwaya ya sha wai don ya yi maka aiki. A sai ka samu wanda ke iya aiki bai sha ƙwaya ba sai ya yi. Wallahu ta'ala alam.
Wani na tambaya akan hukuncin sayan turare ko mai na shafawa wanda ya kasance akwai giya a ciki.
Wannan mafi yawan turarukan da ake ce ma alcohol, akwai alcohol kaza ciki su ake nufi. Malamai sun yi saɓani akan su. Jumhurul ulama, mafi yawan malamai suna akan halascin su. Akwai malaman da ke ganin rashin halascin su kamar irin Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti. Akan wannan matsalar ta samu asali akan cewa giya najasa ce ko ba najasa ba ce. Watan kowa yadda shan giya haramun ne. To amma yanzu misali da in giya ta taba wandonka ka yi sallah, akwai sallah ka ko babu sallah? Wasu malamai suna ganin babu sallah ka in ka yi sallah da giya a wandonka ko a rigarka, domin ita ma najasa ce kamar jini haila, najasa ce kamar fitsari, ka najasa ce kamar kashi. Wasu na ganin a'a, abu ne dai kawai wanda an haranta shi, shi kai ne haramun ne, amma kuma ba najasa ba ne. Kamar jikin kafiri misali, in ka yi bayan ka yi alwala ka haɗa hannu da kafiri ka yi sallah, akwai sallar ka. Bayan ka yi alwala ka taɓa kare, akwai sallah. Ko kare ya taɓa ka, jiki ne ba halshe ne ba, ya soshe ka kai sallah, akwai sallar ka, duk da shi karen ba a ci ne, duk da shi alade ba a ci ne da sauransu. To wasu suna ganin cewa irin wannan ne, amma ba najasa ba ne ita giya bi ainiha. Kauli mafi inganci shine irin wannan turaruka ana saka su saboda nisba ta alcohol ciki bata da yawa. Misali bai wuce 50% ba, bai kai 50% ba. Don haka abin da ba alcohol ba ciki da ya shiga, to ya sauya ma wancan alcohol ɗin, ya canza shi daga zama najasa ga ma masu ganin najasa ne. Bali kauli mafi inganci giya ba najasa ba ne, domin lokacin da aka saukar da ayar da ke nuna harancinta sai aka zubar da ita a kwarkwaɗin Madina, ko ina ka bi kana gani. Bayan Allah ya ce ya saukar da aya da ke nuna cewa haramcinta, sai aka zubar da ita ko ina a Madina. Sai kasance mutane na taka hanyoyin su tafi masallaci, kuma ba a ce musu in kun je masallaci sai kun wanke ƙafafunku ba. Wannan shine kauli mafi inganci na nuna cewa kenan ita giyar kanta ba najasa bace, sai dai mugun abu ce, shan ta haramun ne, Allah ya haranta ta, wallahu ta'ala. Kamar gumaka, gunki ko ya taba ka, shin sai ka sake alwala in gunki ya taba ka, sai ka wanke inda ya taba ka? A'a, amma dai kuma gunki haramun ne, ba abin ƙwarai ba ne, wallahu ta'ala alam.
So gidan rediyon Garkuwa mai watsa shirye-shiryen sa akan mega house 95.5 kuke ci gaba da kasancewa da shi a daidai wannan lokaci, inda muke gabatar muku da shirin fatuwar addinin musulunci tare da Dr. Jabir Sani Mai Hula, ɗaya daga cikin malamanmu na addinin musulunci masu aikin da'awa a waɗannan ƙasashe namu na Afirka, har ila yau kuma shugaban mu'assasar nan ta Imam Malik, babban liman masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar da ke nan Sokoto, haka kuma kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto. Lokaci ne yanzu da za mu fara ɗaukar kiraye-kiraye, kuma za mu ci gaba da karanta wasu daga tambayoyinku. Za mu diba wasu daga cikin sakonnin da kuka aje muna a shafinmu na Facebook. Akwai tambayoyi guda biyu da suke da alaƙa da juna, ɗaya a cikin sautin murya take saboda wani dalili ya samu kabarta a cikin sautin murya, kamar yadda aka sani dai muna karɓar saƙonni ne rubuce, so kuma haka abin yake bai canza ba. Waɗannan tambayoyin suna da alaƙa da juna. Dokta, zan fara karanta ta saƙon sannan mu saurari ta murya ɗin. Wannan cewa yake yi yana aiki ne a ma'aikatar gwamnati, to yadda suke abin nasu shine kamar yana amsar 100,000, amma idan wata ya yi sai a turo 300,000 a cikin akawun ɗinai.
So idan an turo 300,000, zai cire ainihin 100,000 ɗin shi waɗanda su ne halal ɗin shi. 'Yan 200 ɗin da annan sama za su haɗu su yi kashe maraba da wanda shi ke turo albashi ɗin. To sai ke tambayar hukuncin irin waɗannan kuɗin. To sai kuma wannan shi mai saƙon murya da ya turo daga Bauchi, ga abin da yake cewa.
Malam Nasir, abu na biyu na son a tambaya mun malam da Allah, na yi ajiyar kuɗi. Wannan kuɗi gaskiya zan kira shi da gratification, ba zan ce kuɗi ne wanda na samu sa ta hanyar halal ba, amma a sanadiyar ofis da na zauna ne na samu wannan kuɗaɗe, kuma kuɗin nan suna ajiye, na ajiye su yau shekara guda, kuma sun kai nisabin zakka. Sun halatta a cire musu zakka? Tambaya na farko kenan. Na biyu, idan dan cire zakka, ina da waɗansu 'yan uwa na wanda damuwoyinsu ko ba don zakka ba ya kamata in taimaka musu akan hidimomin ko auren 'ya'yansu ko maganar kiwon lafiya ko maganar makarantarsu. Ina da hali dai ya kamata in taimaka musu domin 'yan uwana ne, amma ba wai abin nan ba. Ɗaya matan aure ne tana gidan mijinta, ɗaya kuma ɗan uwana ne na jini, shi ma yana da iyalansa. Ba ni nake ɗaukar ɗawainiyarsu ba, amma dai idan damuwarsu ya taso nakan taimaka musu. Shin sun cancanci in ba su wannan zakka a zuciya na da niyyar zakka, amma kuma su maganar auren 'ya'yansu da taso za su ga kamar na taimaka musu maganar auren ne? Wannan yayi daidai? Ina so a tambaya malam. Na gode, a kan zumunci daga jihar Bauchi nake da kuma turo wannan sako ta hanyar WhatsApp.
Shikenan.
Ya faɗi suna ne a kashe.
A shikenan, ya isa, ya isa haka nan. To dokta, ka ji.
Na farko wanda ya turo wannan saƙon na text message ko na 300,000 cewa yana ansa albashi, ana tura 100,000 ne albashi ne, sai a tura mai 300,000, sai ya ɗauki 200,000 su yi kashe mu raba da wanda suka turo mai, baya halatta. Ko aikin gwamnati ne, ko aikin kamfani ne, ko aikin wata ma'aikata ne, wannan shi ake ce ma al-khiyana, al-gishu, khiyana. Wannan shi ake ce ma yaudara, shi ake ce ma algushu. Gwamnati ta ɗauke ka aiki, abinda aka yi da kai 100,000, sai wani ya tura maka fiye da haka, sai ku zo ku raba rabi. To wannan shine yi ma tattalin arziki zagon ƙasa wanda yake babu kyawu ko kaɗan. Kai ma ka san abinda kuke a ɓoye kuke yi, an ji ku hukuma za ta kama ku. Za ku ji tsoron Allah ku daina wannan. Mutane da yawa suna wa kamfuna da gwamnatoci da waɗanda suka ɗauki, babu wanda ke son ya ɗauki ka aiki ya kasance cewa ka yi mai haka, ya kasance ka anshi kuɗin aikin da baka yi ba domin ku haɗa kai da haka. Akwai zalunci ga al'umma da yawa wanda su ji tsoron Allah su daina. Shi kuma wannan bawan Allah da kuka sa voice note ɗin shi, shi ma kusan haka. Yanzu ba maganar zakka ake ba da kuɗin gaba ɗaya ya wajaba kamar shi su ga asusun gwamnati. In gwamnatin jiha ce, ka je ka samu asusun gwamnati ka zuba kuɗin, ba sai an san kai ka zuba ba. Da misali ka je treasury ka zuba, in ka zuba, duk wanda yake da kuɗin gwamnati da ya sata yana iya ɗaukar su ya je a asusun baitul mali na gwamnati ya saka ya maisuwa. Asiri ne rufe, ba sai an san shi ya sata ba, amma da ya mai da kuɗin mutane. In hakan bata samu ba, zai yiwu kana jin tsoron kaza da kaza. To yanzu ba magana zakka kuɗin aka yi ba, yanzu magana aka yi kuɗin gaba ɗaya ka yi amfani da su ga al'umma, saboda al'umma kuɗin al'umma ne, ba kuɗin ka ba ne. Da kana da kuɗi da kake jin tsoron za a kama ka, kake jin tsoron za a yi kaza, in ka zo kan mayar, to sai ka je ka samu wata gota unguwarku ka gyara, ka je ka samu wata asibiti da wasu mabukata suke buƙatar kuɗin magani ka bayar, ka je ka samu wata asibiti da gadaje sun yi karanci ko magani ya yi karanci ko wasu ayyukan aiki sun yi karanci, sai ka sayi. Dama kuɗin ne na al'umma da ya kamata a yi musu wannan aiki, sai ka wawure. Sai ka samu wani abu wanda yake na masalih ne, amma sai ka je kila ka sai abinci mai yawa, sai a je a samu talakawa da ke cikin tsanani sai a raba musu. Sai ya kasance cewa a kuɗin mutane ne dai, hadhihi bida'atukum ruddat ilaikum, kuɗin ku ne yanzu ga an mai san muku su. Yanzu wani abu da ya shafi tambaya ta, da a ce kuɗin halas ne gare ka, kuɗin halas ne suka taru suka kai zakka, kana son ka taimaka ma 'yan uwanka, baka son su san zakka ce, ya halatta. Ba dole bane duk wanda ka ba zakka sai ka ce mai zakka ce wannan, ba dole bane. Yana halatta mutum ya raba zakka ya ba mutane amma ba su san zakka bace ko ba zakka bace, ba dole sai ka faɗi ba. Ita zakka in ka faɗi ka yi ta ga fili ya fi, domin kowa ya san cewa ka da haƙƙin Allah, domin shi wajibi ne. Shi ita zakka bambanci ta da sadaka kamar sallar farilla da sallar nafila ne. Sallar farilla ana son ka fito masallaci inda kowa yake taruwa ka yi, sallar nafila kuma ana son ka ɓoye kai kaɗai gida ka yi. In ka yi sallar nafila a masallaci babu laifi inda ka kyautata niyya. Haka sadaka, Sadaka in ta wajibi ce, ya kamata ka fishe ta kowa ya gani kana fidda zakka. In kuma ta sadaka ce, ka ɓoye. Amma ita ma ta sadaka in ka bayyana, in tukhfu sadaqati fa ni'mahi, in kuka ɓoye, in tubdu sadaqati fa ni'mahi, wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Haka Allah ya ce, in kun bayyana sadaka ma dalla da ita, in kuka ɓoye ta kuka ba talakawa shi yafi. Don haka kana da kuɗi, kai kan irin mai ɓoyen nan ne, baka son a san kuɗin ka sun isa zakka. Kana da kuɗi miliyan 10, sun ya kamata miliyan 10 ka cire musu zakka 250,000, amma in ka cire ka ba mutane ka ce zakka ce, su ce wani kuɗi gare ka. San mutane yanzu in wanda ka ba da zakka kidan ya ko nawa gare ake yi, ya shayi kawai wani ya zo gurme ya ce ka san wani yanzu biliyan 4 gare ya kai ka san biliyan 4 gare ga ba ce ai zakka ce muka kida ta abin da wani a shayi ba so ɗaya ba. To kana gudu a yi maka wannan sa ido din ya kasance babu wanda ya san ko me, sai ka ɗauko zakka ce sai ka ba su a ɓoye, babu wanda zai kidan yawa ya san. Akwai wanda ya bugo mi ya ce mini, yake tambaya ta, yake ce mini miliyan 50 zakkan nawa ne halan?
Haka.
Wai wani mai kuɗi ne yadda miliyan 50, shi ne suke su gane nawa ne kuɗi ne miliyan 50 halan su A'a, ba mai kuɗi ba ne, kawai wani ne wanda gila yana cikin wanda aka ba ko 50,000 ko 20,000 ciki, sai ji an ce wani ya haida zakkan miliyan 50.
an zakkan nawa.
Ƙarya ne, gaskiya ne wala. Don haka shi yanzu tambayar da ya kai, shin miliyan 50 nawa ne, zakkan nawa ne, ya ƙara sa gane kuɗin wancan. To kana gudun a yi maka wannan sa ido ne, a yi maka wannan sai an gane ko nawa ne kuɗinka. Kana iya fidda zakka ka ba mutane ba tare da ka faɗa musu zakka ba ce, ko diya da suka yi tsammani babu matsala. Saka wancan mai abin nan ina ba shawarai ya mai da kuɗi nan ga gwamnati ko kuma ya yi ƙoƙarin sa su ga maslahohi na al'umma, asibitoci, mutane masu buƙatar magani, mutane masu buƙatar abinci, gwatoci da ake buƙata a gyara, wasu abubuwa da ake buƙata, sai dai ya nisanci saka su a masallaci. Irin wannan kuɗin ba a saka su a gyaran masallaci ko gina masallaci ko sayan wani abu a sa masallaci ko sayan ƙur'anai a bai, a'a, ina sa su ne ga al'amuran yau da kullun na jama'a. Saboda shi masallaci ba a sa mai sai mafi tsarkaka kuɗaɗe. Duk da mushrikan Makka masu bautar gunki da suka tashi gina Ka'aba, sai da suka kansu kan musa komai sai mafi tsarkin kuɗi. Don shi da Ka'aba sai aka kasa gini ta gaba ɗaya, sai ya kasance an bar hijirar Ismail. Yanzu in mutum na ɗawafi bayan ɗakin Ka'aba yana ganin wani abu da aka yi kamar cycle, aka yi kamar curve, aka yi kamar wata gina da ta kasa ɗagawa sama. To kuɗin da mushrikan Makka za su gina Ka'aba sai suka kasa da gina kuɗin da kuɗin halas, suka ce ba su sa komai sai haram. To wannan tun lokacin jahiliya da suke bautar gumaka, bale yanzu inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Don haka ba a sa irin wa'annan kuɗi a gina masallaci ko sayan ƙur'anai ko wani abu da ya haka. Amma ƙauli mafi inganci har talakawa ana sai ma abinci su ci, dukiyar su ce, har ana sawa a gyaran titi, ana sawa a gyaran wuta, ana sawa a gyaran ruwa, ka gina boreholes wanda mutane za su dinga ɗiban ruwa suna amfani da su. Wallahu ta'ala alam.
To madalla, dama shi wannan mai tambayar kusan na samu da shi ne kai tsaye, don kada ya zama na mai samari kila ya fahimci ni abban karanta wani abu daidai ba sai ya to ka je ji bayanin malam, Allah ubangiji ya amfana da mu. Dokta, akwai wanda ya tura sako yana son ya ji wai menene haƙƙin da yake kan ɗiya akan iyayensu, kila ko da a gurguje ne dai.
Ɗiya suna da haƙoƙa da yawa akan iyayensu. Na farko, zaɓa musu iyaye na ƙwarai. Misali uba, in za ka auri mace ka tuna cewa wannan kana so ta zama uwar ‘'ya'yanka, ‘'ya'yanka kana so su zama irin ta. Kima in zaki zaɓen miji ki tunanin cewa wannan mijin ne zaɓa kai, ina son ya zama uban ‘'ya'yana, ina son ‘'ya'yana su zama irin shi. Bayan an yi wannan an gama, an yi aure, an haihu, to sama mai zaɓen maɗa suna mafi kyawu. Mutane suna sa ma ɗiyansu suna da suka ji ba su san ma'anarsu ba, wani sunan dabba ne, wani sunan kaza ne. Ga sunan da aka mafi soyo sunaye ga Allah waɗanda aka yi bauta da shi, Abdullahi, Abdulrahman, zuwa ƙarshen sunayen Allah da aka sani, da kuma sunayen annabawa, suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabawa da sunayen sahabbai, mutane na gari. Wajibi ne mutane su sa ma 'ya'yansu sunaye na gari, domin yana cikin haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu. Na uku, wajibi ne su ciyar da su da halas, su ciyar da su, su tufatar da su, su ba su wajen zama na halas, su ilmantar da su. Abu na gaba, wajibi ne su ilmantar da su, su koya musu addini. Wajibi ne su ilmantar da su ilmin addini, sannan wajibi ne su koya musu sallah tun suna 'yan shekara 7, su dake su a kanta in suka kai 10 ba su yi ba. Wajibi ne in uba yana da dukiya ya aurar da 'ya'yan shi. Sannan wajibi ne wannan abu da muka faɗi dunkule ya mai tarbiyya. Ibn al-Qayyim ya ce an je lahira Allah zai fara tambayar 'ya'ya Zai fara tambaya iyaye, kun yi ma 'ya'yanku tarbiyya? Kafin Allah ya tambayi 'ya'ya, kun wa iyayenku ladabi? Don haka waɗannan abubuwan duk wajibi ne ga iyaye ya kasance sun yi ma 'ya'yansu a dunkule kenan a taƙaice, wallahu ta'ala alam.
To madalla, bari mu ji masu kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, barka ka da kwana.
Ya mallan, tambaya a ga
To.
Irin da kaga da ake sa ta noma, irin waɗanda ake ba zakka, sai aka mai zakka har ta kai da mai 30 misali. Shi wanda an kawa zakka har tara ta kai da mai 30, shi na da damar shi zuwa cikin 30 da an ka bashi ko mai noma?
To shi kenan, kuma ka rediyon ka, dokta ka ji.
A'a, wanda aka ba zakka ta kai ta mai 30 ko da mai 50 baya yi mata zakka. Ita zakka abinci ana yin ta ne ga wanda ya noma shi. Zakka abinci ana yin ta ne ga wanda ya noma shi, wa atu haqqahu yawma hasadihi. In aka yi girbi sai a bayar. Don yanzu kai an baka, an ce wuski 5 yake zakka hatsi, sai aka zo aka baka sadakar zakka hatsi ya kai wuski 5, ya kai nisabi, baka zakkar su. Ai sai sun shekara in matsayin dukiya ne, in ba matsayin dukiya ba ne, in matsayin abinci ne, sai in girbi aka yi. Don haka babu zakka ga wanda aka ba zakka hatsi, ko da abin da aka bashi ya kai nisabi, wallahu a'lam.
To madalla. Assalamu alaikum.
Alo, alaikum salam wa rahmatullah.
Mu je kai tsaye zuwa ga fatawa.
Alhamdulillah, fatawa ta tace mallam, na kasance ina yawan tafiya da sati sati. Sai wani daga ya ce min idan na dawo irin ƙarhe 1, ƙarhe 2 da wurin wataucin kaya, addinin musulunci bai bani dama a shiga gidana ba, sai dai in kwan masallaci ko in kwan shagona. Ina tambayan malam ya gaskiyar lamari.
To kuma ka rediyon ka.
Ai ɗaya na dare yake nufi kenan. Idan Annabi sallallahu alaihi ya yi tafiya ya dawo, baya shigan ma iyalai ne da daddare. Abinda Annabi sallallahu ke yi, sai ya tsaya bakin gari, sai ya kunna wuta. Sai a kunna wuta wadda kila za a dafa wani abinci. Idan aka kunna wuta, hasken wutar ya tashi, sai mata sai su san cewa mazansu sun dawo daga yaƙi ko sun dawo daga tafiya. Sai mai yin lalle ta je ta yi lalle, sai mai yin kitso ta je ta yi kitso, sai mai gyarawa ta je ta gyara, domin mijinta zai zo. To amma kaga wani hanya ce ta sanarwa a da. Yanzu kana da waya ka kira ko yaushe ne, tana nan tana jira, ba a buƙatar wannan. Wannan misalin wannan kamar lokacin Annabi sai in za a kiran sallah sai a hau minarar ta masallaci, an hau saman masallaci sai a kira sallah, domin ana son sauti ya kai ko ina. Yanzu daga cikin masallaci da an sa microphone, sauti yana kai inda ko ka hau sama bai kai can. Da haka kawai waɗannan abubuwan a da ne ake yin haka. Dalili kuwa domin mata su san mijinsu. Da babu waya da za a buga a gaya musu, babu kaza, amma da an ga cewa ga mutum ya zo, ga wuta ta tashi, an san Annabi ne ya dawo da mutane ne, ga can suna dafa abin nan ko suna jin wuta ko suna dafa wani abinci, sai kowace mace ta shirya. Amma yanzu da kayi mata waya ka ce kana nan kuna ga hanya kun kawo mahwara, ta san saura awa guda da rabi ko awa guda ku iso.
Yanzu sanarwar ɗaiɗaiku aka yi ba sai an yi ta kowa da
kowa. Sai an yi ta kowa da kowa ba, an riga an ci gaba, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Nasir.
Mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, barka da shigowa.
Ina tambaya ga mallam, ni an matsayin banga a musulunci?
Mun amsa ta kusan satin da ya gabata, amma kuma kan rediyon kana sauraron mu ta rediyo ne?
Eh, ta waya ne ka sauraren ku.
Eh, ko ma kan rediyon ka, malam zai ƙara bayani.
Kamar yadda muka yi magana satin da ya wuce, banga ta yi kama da ribaɗi. Ribaɗi shine wanda ake ci lokacin Annabi sallallahu wanda Allah ya faɗi ƙarshen suratu Ali Imran, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Shi ribaɗi shine musulmi su tsaya bakin ganuwoyinsu suna jiran idan makiya za su kawo hari, sauran musulmi suna bacci, sai su yi sauri su zo su faɗi, sai a tattaru, sai a je a fuskance su. To wannan shine ribaɗi, kuma abu ne mai kyau. Muka ce don shi sai musulmi Muhammadu Bello ko a nan daular Sokoto ake ce mai Wurno, saboda ya zamna Wurno ne a matsayin ribaɗi. Wata ribaɗi shine wasu daga cikin mutane wanda shine kamar aikin banga a yau. To amma irin yanzu ana buƙatar izinin hukumomi saboda kada mutane su shigo waɗanda ba na ƙwarai ba.
Gaskiya.
Don haka ya kamata lalle musamman irin wuraren da suke fama da matsalar tsaro su nemi izini na hukumomi da jami'an tsaro cewa suna son su kare garuruwansu. Wannan ba laifi ba ne in dai an ba su izini su yi haka. Idan wani security report, wani rahoto na tsaro ya ba da cewa lalle lalle mutanen nan da ke so su yi bangan nan kila su ne ma matsala, yan leƙon asiri ne ko wani abu, to kaga yanzu hukuma shi a fa'ida hukuma za ta yi wannan bincike ta gano abin nan. Amma in ba haka ba, To ya kamata a ce mutane sun samu su tsare unguwanninsu daga barayi, su tsare unguwanninsu daga mugun mutane, shine ta'awun alal birri wat taqwa. Amma kamar yadda faɗi, a wannan zamanin da abubuwa suka lalace, to a nemi izini da sanin hukumomin da abin ya shafa, wallahu ta'ala.
Dokta, daga masu kallon mu kai tsaye a Facebook akwai wanda ya ce ko ya halatta mutum ya koya ma 'yar uwarsa addini ko ya bata wata shawara game da abin da ya shafi lamuranta in mijinta ba mai kula ba ne?
A'a. Yaushe za ka keɓewa da matan mutane ka ce ka koya mata? Ya koya mata O, ƴar uwar shi?
ne? Yar uwar shi ce. Ƴar uwar shi ce.
A, ƴar uwar shi, a ƴar uwarka ya halatta kai, ƴar uwarka ya halatta.
Ko uwa ya kamata a san wace uwa
dai. A inda ƴar uwarka ce ya halatta mana ka zamna da ita ka koya mata, amma baka keɓancewa da matan mutane ka ce addini ka koya mata ko shawara ka bata, wannan baya halatta. Amma in ƴar uwarka ce muharramarka, yana halatta ka yi keɓance. In kuma kai mallamin addini ne wanda yake da yawa suke makaranta ne aka zo inda kake kowa duk yana halatta. Amma keɓancewa tsakanin mace da namiji da ba muharramai ba, mata auren mutane da suna za ka koya mata abu ko za ka bata shawara, to gaskiya bai dace ba, wallahu a'lam.
Wannan yana tambayar wanda ba musulmi ba idan ya zo siyan Alkur'ani ya halatta a sai san mishi?
Sai an bincika me zai da shi.
Ya kamata a sani.
Eh, sai an san me zai da shi. Idan yana son ya sayi Qur'ani ne mai fassara domin yana son ya san hukunci hukuncen Allah, babu matsala. Amma in ba haka ba, ana gudun zai walakanta shi ne, don shi ya zo daga cikin athar da kuma magabata cewa ba a ɗaukar Qur'ani zuwa garin makiya domin gudun su walakanta shi ko su tozarta shi. Zaka in ya zo sayan Qur'ani ne sai an tabbata me zai da shi. Qur'ani mai fassara nake so domin ina so in ga wai saƙon nan da aka cewa an aiko mi a ciki, to ko kyauta ana ba shi a ce mai to ka je ka karanta ka gani. Amma ba haka ba kawai ya zo saye, to ya kamata a bincika, wallahu a'lam.
Limami suke sallah bayan shi a sallar magariba ya yi raka'a biyu, maimakon ya zauna sai tashi tsaye, sun yi mai subhanallahi dai bai dawo ba. Baya gargare sallar sai ya yi ba'adiyya qabliya, shi ne suke tambaya ko sallar su ta yi?
Eh, sallar su ta yi, saboda qabliya yayi, saboda ya rage zaman tahiya da kuma tahiyat, da haka qabliya ya kamata yayi, wallahu a'lam.
Ya halatta ka ci yankan wanda ba musulmi ba, musamman irin a lokacin bukukuwan su?
Eh to, a'a, banda lokacin bukukuwa, duk abin da aka yanka domin wani Allah ba a ci.
Shi kam.
Eh shi, amma kuma haka kadai misali wani wanda ba musulmi ba ya yanka, sai a diba wani iri ne. Idan Ahlul kitabi ne, Allah ya ce wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum. Abdullahi bin Abbas, turjumanul Qur'an, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fassara ta'amul ladhina utul kitaba ya ce dhaba'ihuhum, watan abin da suka yanka. Don haka in ya yanka kaza ta yi, kuma Ahlul kitabi ne, Kirista ne ko ba Yahude ne, to babu matsala, ana iya ci. Amma in ya yanke ne domin girmama wani Allah a wani lokacin bukukuwa, to wannan baya halatta a ci, wallahu ta'ala alam.
Madalla, bari mu ji me kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To mu je kai tsaye zuwa ga fatawa. Lafiya alhamdulillah.
Na'am. To masha Allah, to fatawa ta zuwa ga malam shine tambaya ta ita ce, akramakallahu. To Allah akramakallahu, mi a hukuncin yin sallah a cikin masallaci kamar masallacin Juma'a haka, amma sai wasu zama suna da gaban ke irin wannan kubba ta liman, amma kuma su suna ta gaban liman, amma duka a cikin masallaci, kuma masallaci yana da abin gabaya fili, amma kuma su saboda kila wani abu sai zama da gaba suna sun dan wuce liman wurin sallah.
To mun gode ƙwarai, Dr. Kali.
Dukkanin malamai sun tafi akan cewa kuskure ne a yi sallah gaban liman. Liman da Larabci suna ne imam. Imam an samo shi daga amam, daga cewa gaba. Don shi a mazhabar Shafi'iyya ko mutum biyu ka sallah sai guda ya kasance yana ɗan gaba kaɗan, saboda ya ta haƙiƙin suna ne na imam. Amma dai inda sauran malamai kuma abin da ya tabbata cikin hadisin Abu Dawuda da hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi yana sallah da Abdullahi bin Abbas, to gehe gehe ake zama da Annabi sallallahu yana sallah da Huzaifa, da Annabi sallallahu yana sallah da Abdullahi bin Mas'ud da wasu sahabbai. To liman da in mutum biyu ne to za su zauna daidai daidai. Da hadisin Anas lokacin da yayi Annabi sallallahu alaihi sallah gidansu yana cikin Sahih Bukhari, da hadisai da irin wannan nuna cewa Annabi sallallahu alaihi sallah da wani mutum. To imam an samo shi daga amam. Liman ya kamata ya kasance ko da yaushe yana gaba. Idan ba haka ba to duk malamai sun tafi cewa kuskure ne abin da aka yi. To amma kuma akwai sallah ko babu sallah?
Inda irin mazhaban Malikiya suna ganin makaruhi ne, wata akwai sallarka amma dai abin da ka yi baka kyauta ba. Inda irin mazhaban Hanabila suna ganin babu sallah. Yanzu in ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga an rubuta cewa nan daidai liman, in ka wuce nan babu sallarka. Saboda a mazhaban Hanabila babu sallah ga duk wanda ya yi sallah gaban liman. Abinda za mu cewa shine ka ji tsoron Allah dai kakka yi, in dai ba wani babban uzuri ba ne. Kasancewa in ka yi sallah gaban liman ka gitta sallar ka ga sabanin malamai magabata. Cikin malamai akwai mai ganin ba duk malamai sun yadda abin da ka yi ba daidai ba ne. Cikin su akwai mai ganin cewa baka da sallah, cikin su akwai mai ganin cewa kana da sallah baka dai kyauta ba ne. Zaka sai mutane su ji tsoron Allah su daina, wallahu a'lam.
Bari mu ɗauki kiran mu na ƙarshe a wannan gabar kuma sai mu je. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, malam.
Barka da aiki. Ina malam barka da zuwa.
Malam yana amsawa.
Dala ina tambaya malam, kamar mutum yana wajen masallaci kuma zai ruku kayan shiga masallaci, ya riƙa taya da hankali da kadan kadan har shiga cikin masallaci, kuma sai ya ci gaba da ruku'un nan, yayi daidai ko bai yi ba?
To ko baka rediyon ka.
Zadakallahu hirsan fala ta'ud, hadisi ya zo da haka. Watan kakka annabi sassan wani ya taba haka, annabi ya ce Allah ya kara ma kwaɗai, kakka sake yin haka. Watan ba a yin haka, babu kyawu. To amma kuma annabi bai ce mai da sallah tai ba, don haka wanda ya haka akwai sallah tai, amma dai babu abin da ya yi, kawai annabi ya ce kada ya sake haka. Don haka kamata ka bai ka kai ga sahu sai kai kabbara sai ka shiga, wallahu ta'ala.
Dokta, me za ka rufe da shi?
Abin da zan rufe da shi shine ya wajaba ga mutanen da a cikin gari su dinga wa 'yan uwansu da ke gabascin Sokoto addu'a, wanda ke cikin yanayi. Wasu suna magana a Facebook suna kaza, amma kila bai taba tashi qiyamul laili ba ko cikin sallah ta yace ya Allah ga mutanen gabashin Sokoto ga yanayin da suke ciki, ya Allah ka ceto su, ya Allah ka kawo musu tsaro. Wajibi ne ka yi addu'a, ba wajibi bane ka yi magana da baki. In magana ka ta baki ba za ta yi tasiri ba. Ba wai na ce ka kai magana da baki ba, kasancewa wannan magana da ke ta baki ba wajibi ba, Allah bai dora ma ita ba, amma Allah ya dora maka wani abu da ka bari shine addu'a. Don haka kai kanka a ƙasa ka yi sujuda, ka yi ma Allah kuka, ka ce ya Allah ga 'yan uwana can musulmi cikin gabashin Sokoto suna cikin yanayi kaza, ya Allah ka yi musu magani, ya Allah ka jawo, Allah ka kawo zaman lafiya, ya Allah ka yi kaza. Duk wanda ya san cewa abin ya dame shi kuma kamata ya wajaba ya dami kowane musulmi. Misalin musulmi ga musulmi kamar jiki ne, idan sashen jikin bai da lafiya duk sashen jiki zai kamu da zazzabi da masassara. Yadda in kai ne abin yadda ma za ka yi kuka kawa yi addu'a, to haka ya kamata ka yi musu addu'a, ka yi ta roƙo Allah, mu yi ta sadaka, mu yi ta roƙo Allah ya kawo musu tsaro. Duk wanda ke iya yin wani abu Allah ya bashi ikon ya yi wani abu. Duk wanda shine mas'ul ga wannan gefen na yin kaza, ko jami'in tsaro ne ko wani jami'i ne, shi ma Allah ya bashi ikon ya tsaya ya dage ya yi abin da aka ɗora mai, abin da ya wajaba gare shi. Don haka dole ne mu kula da wannan, mu kula da ƴan uwanmu, mu yi musu addu'a, mu kula da damuwarsu. In akwai wani tallafi da taimako da muka iya basu, dole ne mu basu tallafi da taimako yadda ya kamata. Amma ba zai yiwu ƴan uwanka musulmi suna cikin wani yanayi ba, kai ko a jikinka kawai kana sauraron kiɗe-kiɗenka, kana dariyarka, kana waye, sai an tashi kai wata magana wadda yake kila kayi ne don ka soki wani, ba kayi bane domin ya kasance cewa tsaron ya dame ka. In kai ne wancan abin yadda ma ba za ka yi wasu abubuwa da kake na nuna farin ciki da damuwa da wasu abubuwa immediately bayan kayi magana ba. Don haka a yi addu'a, a neman musu Allah ya kawo zaman lafiya, a nemi Allah mu da nan muke cikin zaman lafiya wani nau'i, Allah ya tabbatar muna shi, ya dawo muna shi, su ma ya kai musu irin wannan zaman lafiya. Allah muna roƙonka don sunayenka da siffofinka, ya Allah ka tabbatar da zaman lafiya a gabashin Sokoto. Allah ka ba su zaman lafiya. Allah wannan abin da ka jarabce mu da shi, ya Allah ka ɗauke mu da Allah in mun shiga musibu mun san babu mai iya ɗaukewa sai kai, ya Allah ka ɗauke mu na wannan musibu. Ya Allah ka kawo zaman lafiya a yankin gabashin Sokoto da yankin Zamfara da Niger da Katsina da duk jihohin Arewa da duk jihohin musulmi inda suke cikin damuwa da tsanani da tashin hankali, ya Allah ka kawo musu kwanciyar hankali. Ya Allah an yi lokacin da akwai Boko Haram, kai kaɗai ka yi muna maganin ta, wahdaka la sharika laka. Ya Allah ga mun shiga wasu matsaloli, ya Allah kai kaɗai ka iya muna maganin su, wahdaka la sharika laka. Allah zuciyarmu ba ta rataye ga kowa ya ɗauke muna masifa ba ko ya ɗauke muna bala'i ba sai kai, wahdaka la sharika laka. Ya Allah ka ɗauke muna wannan masifa, ka kawo zaman lafiya a gabashin Sokoto, ka kawo shi a yankunan Zamfara inda ba su da shi, ka kawo shi a yankunan Katsina inda ba su da shi, da yankunan Niger da yankunan Kaduna da duk inda musulmi suke, ya rabbal alamin. Duk yadda lamari yayi tsanani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kiyaye muna imanin mu, Allah ka tsare mu daga azabar kabari, Allah ka sa mu inuwa kare da babu inuwa sai taka, Allah ka sa mu aljanna, ka yi muna tsari daga wuta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kuma da Allah da fatar Allah Ubangiji ya amshi wannan addu'ar. Masu saurare, kuma da wannan addu'a ta Dr. Jabir Sani Maihula muka kawo ƙarshen shirin fatawa addinin Musulunci na wannan rana, da fatan Allah ya amfanar da mu abin da muka saurara. Yanzu a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da ke kawo muku wannan shiri, da kuma wanda yake tallafawa shirin a Dr. Ahmed Mohamed Achida, sai kuma waɗanda suke hidimar haɗa da ku, wato Hashimu Sani ya buɗa ya sada ne da ku a rediyo, da kuma kaka mara Bello Abdullahi wadda ke naɗa mana sauti, da Murtala Muhammad Buhari da kuma Malam Yakubu Ja'far da suke ƙoƙarin haɗa mu da ku a kafafen sadarwa na zamani. Sunana Nasir Abbas Babi, ni ne na jagoranci shirin, kuma nake cewa mu barku lahiya, ma'assalam.